Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jama'a, da Allah ku kalli wannan bidiyo da 'yan Shi'a suka fito da shi na wato Ashuran wannan shekara. Ku kalli yadda suka musalta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya Ummu Salama, ki tsaya a bakin ƙofa, kar ki bar kowa ya shigo inda nake.
To ya ma'aikin Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Hussein, ya Hussein, ka tsaya ka shiga.
A wannan wani yanki ne na bidiyo da 'yan Shi'a suka yi shi a wannan Ashura na wannan shekara. Yau dai muna Ashura 10 ga watan Al-Muharram, wanda sanannen lokaci ne da mutane suke nau'o'in ibadu. Babban ibadan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana shine yin azumi ranar 9 ga wata da 10 ga wata, yayin da su kuma 'yan Shi'a suna zaman makoki na kisan al-Imam Hussein, wanda shi kuma an kashe shi a irin wannan rana. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓi shahadansa, Allah kuma ya la'anci waɗanda suka kashe Imam Hussein. Babban abin bakin cikin da na kalla a cikin wannan bidiyo shine kasantuwar yadda a cikin tamsili da suke yi na wasan kwaikwayo wajen musalta irin bala'in da ya samu Husaini a Karbala, sai suka misalta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da kwatanta annabi a aikace a cikin bidiyo, wani ya fito a matsayin manzon Allah. Ko shakka babu wannan kaskanci ne da zubar da kiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi yana cewa: "Man ra'ani fil manami fa sayarani yaqzatan, fa inna shaytana la yatamathalu bi." Ko "Man ra'ani faqad ra'a al-haqq, man ra'ani fil manami faqad ra'a al-haqq." Annabi yana cewa duk wanda ya ganni a mafarki ni ya gani, saboda shaidan baya iya tamsili da ni, bai iya kama da ni. Idan har shaidan duk makircinsa bai iya kwatantuwa ga sura manzon Allah, yanzu dan adam wanda yake da'awan shi musulmi ne, ya kamata a ce ya je yayi wata sura da yake bayyana kansa a matsayin manzon Allah. Kun san ƙofar da wannan zai buɗe? Malamai da dama sun haɗu game da haramcin yin bidiyo a fito, ko da alheri zaka bayyana, bai halatta a nuna wani a matsayin manzon Allah ba. Kai hatta sahabbai, malamai sun yi saɓani, sun ƙaru juna da ilimi game da halaccin shin ya halatta a yi tamsilin sahabbai, mutum ya fito a matsayin sahabi wani domin ya bayyana wani alheri. Ga misali da kamar fim ɗin da aka yi The Message, wanda aka bayyana yaƙin Badar, aka bayyana Hamza alaihi radiyallahu ta'ala an. Shin ya halatta? Wasu malamai sai suke haramtawa, a inda wasu suke ganin kamar manyan sahabbai irin su Sayyidina Ali, irin su Sayyidina Abubakar da Uthman da Umar, bai halatta a yi tamsilin su ba. Kamar manyan sahabbai khulafa rashidin ɗin nan, bai halatta a yi tamsilin su ba. Amma sahabban da ba su kai su daraja ba, ana iya yin wato wani ya fita a matsayin su domin ya bayyana wani alheri ko wani sako mai muhimmanci. To sahabbai ma kenan fa, malaman musulunci sun yi jawabi, musamman malaman Misra sun fitar da fatawa game da wannan. To ina ga shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani ya zo ya bayyana a matsayinsa a bidiyo wai da sunan ya isar da wani sako? Kuma za a ga galibi sakonnin da ake isarwa ba ma sako ne na alheri ba, sako ne wanda yake da alaka da cin mutuncin Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, cin mutuncin sahabbai da bai da yin da inhira da wato ainihin taharifin al'amura na tarihi wanda suke suna nan a haƙiƙaninsu, a juya shi ya koma wani irin sako wajen musgunawa da cin zarafin wa'innan manyan sahabbai. To kawar da wannan, iya bayyana wani a suran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laifi ne, domin idan ka buɗe kofan suranta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ko da kai ka suranta shi da sunan ka yabe shi, to ka buɗe kofan wani ya suranta shi ya zage shi. Wannan shine ƙofar da 'yan Shi'a suka buɗe. Aka yi zanen manzon Allah a Denmark, aka yi katun ɗinsa, aka yi bidiyoyi. Ni da kaina shekaru da sun wuce 10, 20, shekara wajen 20, kusan 20 baya, na kalli bidiyo da aka yi shi, aka suranta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mata wajen guda nawa, suka bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mutumin da yake tara mata.
Yana al'amura da su, abin da ba daɗin gani, ba ma daɗin faɗa. Wannan bidiyo na gan shi, kuma bidiyon nan an yada shi a plate plate na CD shekarun baya. Su waye suka fitar da irin wannan in ba 'yan Shi'a ba? A cikin bidiyon aka bayi zuwa ga cin zarafin Sayyidina Abubakar. Waɗanda suka yi bidiyon, kaga ba musulmai, sun ci zarafin Annabi a bidiyon, sannan suka ci zarafin Sayyidina Abubakar. So ka sani, a matsayinka na ɗan Shi'a, ƙofar da kake buɗe wajen cin mutuncin manzon Allah, sahabbansa, to wannan ƙofar fa ka buɗe ta, har ta manzon Allah ba zai tsira ba, sallallahu alaihi wasallam. Saka ana katun ɗin Annabi a zage shi, suwa suka buɗe ƙofar yin katun ɗin? In ba ku yi katun na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ku yi zane ko comedy ko kuma video, in ba din kuna yi ba, ta ya za a samu wasu su ringa yi? Ko kun yi kun yabe shi, wasu sun yi sun ɓace shi, wanda ba zai so su ga musulmi ya ga irin wa'annan sakonnin. Duk abin da za ka yi da sako da za ka ke so ka isar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai abin da suka ba da ƙarfi shi ne suka ce ayyukan sahabban sun wadace mu da ayyukan Annabi da sunnar da Annabi ya bar mana. Kai, babu wani sako fa da za ka yi isarwa wanda ya kai abin da Annabi ya isar cikin Qur'ani da sunna. Wallahi babu shi. Kuma shin ma tukuna barin tambaye ku, ku yan Shi'a, game da kisan Imam Hussein da kuka bai da shi ranar Ashuran nan ya zama rana ne na tashin hankali, rana ne da ake shiga masifa. Shin barin tambaye ku, wannan tambayan gajiyayyen tambaya ne. Shin Imam Hussein nan da aka kashe, mu aqidan mu Imam Hussein mai daraja ne, kuma muna la'antan waɗanda suka kashe ma. Duk wanda yake da hannu wajen kisan Imam Hussein, Allah ka tsine mashi daga nan har kiyama, Allah ka la'ance shi, Allah ka ba ka yi mishi azaba irin azabar da kake wa manyan kafirai. Amma fa ba shi zai sa mu haukace ba. Domin me? Idan har zafin mutuwan mutum shi ke sa a zuwa irin a ringa irin wa'innan abubuwa, to na rantse da Allah, kisan Imamu Ali, kai kafin mu zo kan Imamu Ali, mutuwar manzon Allah ita ce mafi girma, ita ce mafi girman mutuwa da aka yi wanda ake shiga tashin hankali da bakin ciki. Duk duniya ba mutuwar da ta sa mutane cikin tashin hankali da bakin ciki irin mutuwar manzon Allah. Domin manzon Allah ya da kansa yana faɗa, yana cewa duk wani bala'i da zaka tuna, to ka tuna bala'in mutuwata da bala'in da kake ciki. Annabi ya ce sai kaga bala'in mutuwata ta fita ka. Saboda ai yau rashin manzon Allah ne yasa kaga duniya tana tafiya a hagungunce. Wa'inda suka wanda ma ba su musulunta ba sun tabbatar da rashin manzon Allah a duniya na masifa ne. Domin wani yana cewa duniyar nan na wani bature, ba zan iya tuna sunansa ba, ya ce duniya tana cikin rikicin kabilanci, tana cikin rikicin siyasa, rikicin addini, rikicin zamantakewa, rikicin shugabanci. Yace wallahi akwai mutum ɗaya da in ya dawo duniyar nan zai iya daidaita al'amuran duniyar nan. Aka cewa ya ce shine Muhammadu Rasulullah, shine Prophet Muhammad. Yace shine Muhammadu, Muhammadu tunda bai yarda manzo Allah ba ne, ya ce shine Muhammad, shi kadai in ya dawo zai iya daidaita duniyar nan. Amma duk wanda kake tunanin zai daidaita duniyar nan ba zai yiwu ba. Ya biyo ba ana da Majalisar Ɗinkin Duniya ba, sun iya daidaita duniya ma ba ƙara ɓarke matsalar duniyar ma yanzu. Ka sani rashin manzo Allah ita ta sa duniya a cikin rikici a yau. Shi yasa sahabbai, Anas radiyallahu anhu yana cewa ran sadda Annabi ya shiga garin Madina, komai sai da ya haska. Annabi yana rasuwa, ya ce komai sai da ya duhu. Ba a taɓa rashi irin rashin manzo Allah. Ma hamalat unsa wa ma waladat wa ma wada'at misla nabi Muhammadin. Wallahi ba a taɓa samun wani mutum da wata mace ta tsuguna ta haifa ba irin ɗan da Amina ta tsuguna ta haifa irin manzon Allah. Ba a taɓa samu ba, kuma ba za a taɓa samu ba. Ma faqadal maduna, ba faqadal maduna mithla Muhammadin wala bi mithli hatta al-qiyama yufqadu. Tun da duniya ta yi ba a taɓa rashi irin rashin manzon Allah ba, kuma har duniya ta tashi ba za a rashi irin manzon Allah ba. Da haka idan har akwai wata damuwa da za a shiga a tsaya ana ko zaman makoki ko ana shiga tashin hankali, da rantsi da Allah mutuwar manzon Allah ne, mutuwar manzon Allah ne. Saboda shi Sayyidina Hussein jika ne na Annabi, bai kai Annabi daraja ba. Sannan mutuwarsa bata taba zama sama masifa sama da mutuwar manzon Allah ba. To ka'ida ka ce wai wataƙila za ka iya cewa saboda an datsa wuyansa, an cire wuyan Husaini, an kashe shi, suka sara wuyan Husaini, wa iyazu billahi, la'anatullahi alaihim. To sai mu ce an fi zalunta Imam Ali. Dan Sayyidina Aliyu Burma mishi wuka aka yi ala gaflatin, cikin gafala. Amma Sayyidina Husaini, ka je ka binciki tarihinsa, sai da aka yi buga in buga da shi, sai da ya kashe sama da mutane 80. Dan ba zama ya saka kama shi suka kashe shi ba, jarumi ne sosai. Sai da ya kashe mutane 80, sama da 80, sannan suka yi nasara a kansa suka kashe shi. Amma Sayyidina Ali yana kama hanya, kama hanya zai je masallaci. Abdurrahman bin Muljam ya je ya tare shi a hanya ba tare da Sayyidina Ali yana sana ba, ya samame Sayyidina Ali ya burma mai wuƙa. Dan Allah, da mutumin da ya je tara'in tara ya yi buga in buga da wanda aka samame shi, wanda aka fi zalunta? Shi fa sai da ya kashe makiyan shi wajen sama da mutane 80 sannan aka kashe shi. Amma Sayyidina Ali, kalla yadda aka masa. Shin me yasa ba kwa zaman makokin Sayyidina Ali? A to shi Hassan, shi ma ai Hassan ai ba mutuwa haka kawai ba, shi ma akwai abin da aka masa, kashe shi shi ma aka yi ai. Me yasa ba kwa zaman makokin Hassan? Kuma uwas mahaifiyarsu ɗaya, babansu ɗaya, mamansu ɗaya da wa? Al-Hussein. To daga nan za ka gane munafincin mutanen nan. Wannan abin da kuka buɗe ba alheri ba ne, ba alheri ba ne. Wala Allah ai akwai tambaya da na yi ma da yammacin nan kan cewa shin yan Shi'a zuwa yanzu sun gamsar da 'yan Tatsine, tunda sun je sun yi maja da 'yan Tatsine dan a yaƙi Ahlus Sunna, sun gamsar da 'yan Tatsine cewa akwai wani mutum da aka taɓa yi mai suna Imam Husaini? Sun iya gamsar da su ko su gamsar da su ba? Ba fa wa'inda 'yan Shi'a suka tsana irin Ahlus Sunna, tare da cewa akwai wanda suke ganin kisan Imam Hussein ma ana su zagi Nawasib, cewa suke Imam Hussein ma ganganci ya je aka kashe shi, ba shahada ya ba. Ai shi ya je suka sifanta Imam Hussein a matsayin mai kwaɗayin mulki. Babu irin cin mutuncin da ba su masa ba. Shine yasa kake ganin ana yin abu mai suna cika ciki. Nawasib an samo asali, ta samo asali ne daga Nawasib. Su murnan mutuwar ma Husaini, su murnan kisan Husaini suke yi. Mu kuma muka ce za mu yi azumi saboda manzon Allah azumi ya sunnanta. Gashi ya tabbata cikin hadisai, hatta a wasu littafan shi, amma kana iya samun wannan dalilan da yake tabbatar da cewa azumi ake yi. Da haka ku ji tsoron Allah, ku daina irin wannan abin. Bai kamata ku ringa suranta manzon Allah wani ya fito a matsayin manzon Allah. Manzon Allah ya wuce wasa, ya fi ƙarfin wani ya fito a surarsa wallahi. Allah ta'ala ya wadai da irin wannan halin naku. Allah ta'ala ya sa mu gyara, kuma Allah ta'ala ya shirye da ku. Assalamu alaikum.